Sokoto State House of Assembly invites the contracting firm and the supervising ministry responsible for the construction of Illela Garage to More Road to appear before it on why the delay of the project works. A non-governmental organization in the state donates working tools to the Sokoto Cemetery. A corps member serving in the state, Yasira Aliyu Wamakko, constructs a classroom block for one of the primary schools in the state. Good evening and welcome to ALU TV News. Today, Tuesday, the 8th of July 2025. It is also the 13th of Muharram 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The Sokoto State House of Assembly has resolved to summon both the constructing firm and the supervising ministry responsible for the ongoing Tashar Illela More Road project to appear before it. The resolution followed a motion of urgent public importance raised during a plenary on the deplorable condition of a 2-kilometer stretch of road, which was moved by the Deputy Speaker and member representing Kware constituency, Honorable Kabiru Ibrahim. The motion was seconded by Honorable Nasiru Adamu of Goronyo constituency. Jamilu Musa Maishanu, Sokoto State House of Assembly correspondent, has the details.
Honorable Kabiru Ibrahim noted that the road, which connects several eastern and northern local government areas, was awarded by the immediate past administration but has since been abandoned. He warned that the current rainy season has further worsened the condition, making it impassable and dangerous for commuters. Lawmakers who contributed to the debate underscored the economic importance of the road, stressing that its poor state in hindering the movement of goods and people, thereby negatively affecting the state economy.
Drive to the end of the road, you suffer. And we are crying. The contract is awarded since last administrations. We assume since the contract is awarded, it's not a reality because the way of the contract is taken, it's unusual. That's why we call on the contract and the ministry concerned to come around to give us the history of the road, of the contract.
In a related development, the House also adopted a motion calling on the state government to urgently rehabilitate Dukamaje Model Primary School in Gada Local Government Area. The motion was sponsored by Honorable Kabiru Dauda Tsitsi, representing Gada East constituency. While presenting the motion, Honorable Kabiru Dauda highlighting the deteriorating condition of the school infrastructure, describing it as a major threat to education in the area. He said the school building have remained in collapsed state for over 4 years, which has severely disrupted learning activities. He commended Governor Ahmad Aliyu for prioritizing education as part of his administration nine-point agenda, emphasizing that Dukamaje School deserve immediate attention to align with this vision. Other lawmakers lent their voices in support of the motion, stressing that neglecting the situation will severely impede education development in Gada and surrounding communities. In his comments, Speaker of the House, Honorable Tukur Bala Bodinga, announced that the House unanimously adopted the motion and resolved to communicate with the relevant authorities for prompt action. Jamilu Musa Maishanu, ALU TV News.
In a significant gesture aimed at enhancing the operational efficiency of the Nigerian Bar Association (NBA) Sokoto State Chapter, the Sokoto State Government, under the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto, has donated a vehicle to the union. The donation was formalized during a presentation ceremony held at the Government House, reflecting the state government's commitment to supporting legal practitioners in the region.
The ceremony was presided over by the Secretary to the Sokoto State Government, Muhammad Bello Sifawa, who emphasized the importance of collaboration between the state government and legal professionals in promoting justice and the rule of law. He remarked that the vehicle will facilitate the union's movement and its engagement in various activities, thereby strengthening its capacity to serve its members and the community effectively. Receiving the vehicle on behalf of the NBA Sokoto State Chapter, Chairperson Barrister Rashidat Muhammad expressed her gratitude to the state government for the generous donation. She highlighted the challenges faced by the legal practitioners in the region due to mobility constraints. She noted that this support will enable the union to better fulfill its responsibilities, coordinate its activities more efficiently, and enhance its outreach programs. Barrister Muhammad acknowledged that the vehicle would play a crucial role in fostering better communication within the union and facilitating participation in crucial legal events and conferences. She called on other stakeholders to take a cue from the state government's initiative and contribute to the advancement of the legal profession in Sokoto State. The donation is expected to enhance the visibility of the Nigerian Bar Association in Sokoto, encouraging greater community engagement and awareness of legal rights and responsibilities. The event concluded on a hopeful note, with attendees such as the State Attorney General and the Commissioner of Justice, Barrister Nasir Muhammad Binji, the Senior Special Assistant on Administration and General Matters, Barrister Gandhi Umar, who expressed optimism about the potential positive impact of this gesture on the legal landscape in the state. Other attendees are Barrister Abdulhamid Zubairu, Barrister Bashir Ma'azu Jodi, and Barrister Muhammad Bello Abdullahi, among others. This donation marks another significant step in the ongoing partnership between the Sokoto State Government and legal professionals, reinforcing the administration's commitment to promoting the legal profession as a vital component of societal development. The presentation of the vehicle was coming after a very long time when the union made the request from the immediate past administration in the state, but it could not become possible until now, when the APC-led administration in the state came to power under Ahmed Aliyu Sokoto. The Nigerian Bar Association Sokoto State Chapter has organized an annual bar dinner and award night as part of its Law Week activities. The event attracted legal luminaries and other well-meaning personalities. During the recent Law Week organized by the Nigerian Bar Association Sokoto State Chapter, Barrister Bello Muhammad Goronyo, the Minister of State for Works, received a significant honor in recognition of his contributions to the legal profession and public service. The event, which brought together legal practitioners, judges, and other dignitaries, celebrated the theme of justice, equity, and the rule of law, emphasizing the vital role of law in promoting societal progress. Goronyo was presented with an award of his outstanding leadership and commitment to enhancing the framework of legal practice in Nigeria. In his acceptance speech, Minister Bello Muhammad Goronyo expressed gratitude to the NBA for the recognition, stating that the honor is not just for him. It reflects the collective efforts of all who strive for justice and serve the public faithfully. The Law Week featured various activities, including panel discussions, workshops, and legal debates aimed at engaging lawyers and the public in critical discussions about the rule of law and access to justice. Esteemed speakers from various legal backgrounds shared insights on contemporary legal challenges and the importance of upholding justice in their practice. Highlighting the importance of such gatherings, the NBA chairperson for Sokoto State Chapter, Barrister Rashidat Muhammad, noted that events like Law Week serve to remind them of their responsibilities as legal practitioners to uphold the law and advocate for justice and equity in the society. In line with the theme of the week, participants engaged in a series of workshops focused on improving legal literacy among citizens, discussing topics such as human rights, legal aid, and the role of the judiciary in safeguarding democracy.
The week culminated in an award night where legal practitioners and other guests celebrated the achievements of the bar and discussed the future of legal practice in Sokoto. Barrister Goronyo's recognition by the NBA is a testament to his dedication to law and service. This honor further reinforces the vision of collaboration between government officials and the legal community in promoting justice and the rule of law in Sokoto and beyond. The president of the NBA, Mazi Afam Osigwe, while presenting an award to the minister, appreciated the unwavering support, guidance and contributions extended beyond the legal realm as he works tirelessly to build a more equitable society, highlighting the interconnectedness of law and community development. He described Minister Barrister Bello Muhammad Goronyo as a leader who has been instrumental in navigating the complexities of legal frameworks that govern legal and ancillary activities in our nation. The award presentation was presented to the minister by the president of the Nigerian Bar Association, Mazi Afam Osigwe, which was held at Pinnacle Guest Resort, Sokoto. Don't forget you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. Ɗan Iyan Jarma Network has provided working tools to workers at the Kurfi Cemetery to ease the challenges brought about during rainy season. Naziru Alhaji Sani reports that the association has for years participated in repairing damaged graves and cutting grass that could harm the graves within the cemetery in Sokoto. His report.
In the Kurfi area of Sokoto State, the Dan Iyan Jarma Network launched an initiative to repair damage at the cemetery and provided working tools to the workers, recognizing the difficulties they face in digging graves to bury the dead persons. The initiative was launched by the younger brother of the grand patron of the organization, Malam Bashar Abdulkadir, who acknowledged the compassionate will of Alhaji Murtala Abdulkadir Dan Iyan Jarman Sokoto to support an initiative that carries spiritual reward in the hereafter. He also appreciated the effort of the current administration under Governor Ahmad Aliyu Sokoto for supporting religious activities in the state. The organization's chairman, Yusuf Sani Sharu, stated that the committee responsible for this generous act annually carries out this act in cemeteries, recognizing it as final resting place for everyone. The officer in charge of the cemetery, Ladan Ibrahim Masallacin Shehu, appreciated the organization's support, especially by the provision of tools and cash assistance. He prayed that Allah the Almighty will reward them abundantly. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Sokoto State was among the participating states in the International Education Technology Summit in Istanbul, the Republic of Turkey. Governor Ahmed Aliyu Sokoto was represented by the Commissioner of Higher Education, Professor Isa Muhammad Maishanu, at the just concluded International Educational Technology Summit held in Turkey. During the summit, Prof. Maishanu had a fruitful discussion with the Turkish Minister of National Education, Mr. Yusuf Tekin. Their conversation focused on strategic collaboration in the education sector, particularly in the areas of scholarship awards, student exchange programs, and institutional partnerships. Prof. Maishanu also engaged with other stakeholders and explored Turkey's centuries-old education system, noting its relevance and adaptability to the culture and educational context of Sokoto State from basic education to the university level. During his visit, the commissioner delivered a brief presentation showcasing Sokoto State's commitment to educational development and its readiness to foster international cooperation for the benefit of its students and institutions.
A serving NYSC corps member in Sokoto State has carried out a series of community development projects aimed at contributing her quota to the growth and development of the state. The projects were officially commissioned by the Commissioner for Youth and Sports Development, Sokoto State, Engineer Mustafa Muhammad Kofar Marki. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports.
During the commissioning ceremony, corps member Yasira Aliyu Wamakko was described as a role model and the most outstanding youth corps member of the year in Sokoto State, praised for her exemplary leadership and service to the community. Yasira Aliyu Wamakko, currently serving at the Ministry of Youth and Sports Development, embarked on several impactful personal community development initiatives. This included the renovation of a block of two classrooms and the head teacher's office at Muhammad Bidda Primary School in the Arkilla area of Sokoto State, as well as the drilling of a functional borehole complete with overhead tank at the NYSC Secretariat in Sokoto State.
The projects I executed were designed to bring joy and improvement to my host community. Specifically, my motivation for undertaking this project at Muhammad Bidda Model Primary School was to contribute to enhancing the standard of education, which aligns with the state government agenda. I also extend my special thanks to Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for his unwavering support and fatherly guidance. These projects are designed to make a meaningful impact on my host community. In conclusion, I would like to take this opportunity to appreciate everyone who contributed to the success of my project. To all distinguished guests, thank you very much for finding time out of your busy schedules to bless this occasion with your presence. Thank you very much, sir.
In addition, she constructed male and female toilets at the NYSC Secretariat and donated 60 desks to a primary school of Muhammad Bidda, significantly improving the learning environment for students. In his remarks, the Commissioner for Youth and Sport Development, Engineer Muhammad Kofar Marki, alongside his counterpart from the Ministry of Basic and Secondary Education, Professor Ahmad Ladan Ala, commended Yasira's tremendous efforts. They pledged to recommend her for the NYSC Presidential Honors Award in recognition of her dedication and community impact.
Malama Yasira deserve not only a state honor, she deserves a national honor. And I call on other NYSC members to emulate what she has done, because what she has done is exemplary, is beyond recognition, is super recognition. We appreciate what she has done.
The NYSC State Coordinator Usman Yakubu also presented Yasira Aliyu Wamakko with a commendation letter acknowledging her selfless service to humanity. The commissioning event was graced by several dignitaries, including a representative of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Al-Mustafa Abubakar Alkali, a permanent secretary, Ministry of Agriculture, Commissioner of Youth and Sport Development and Commissioner of Basic and Secondary Education, the Permanent Secretary for Youth and Sport, Hadiza Galadima, the District Head of Arkilla, the Director General of SOKEMA, Yusuf Abu Abdul Karim, the Chief Medical Director of Specialist Hospital, Sokoto, Dr. Attahiru Isa Sokoto, and other top officials from relevant ministries, teachers, students, and invited guests.
I stand here before you to express my appreciation for the wonderful job did to us by Hajiya Yasira Aliyu Wamakko, which is very excited that is renovation of two classrooms and headmaster's office with furniture. On behalf of my fellow children, we have nothing to give you but to thanks. And thank you and assalamu alaikum.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, reporting for Alu TV News.
To end the news, the main points. We reported to you that the Sokoto State House of Assembly has invited the contracting firm and the supervising ministry responsible for the construction of Illela Garage to Muri Road to appear before it on why the delay of the project works. We also brought you that a non-governmental organization in the state has donated working tools to the staff of Sokoto Cemetery towards contributing to Islamic propagation. We also told you that NYSC corps member serving in the state, Yasira Aliyu Wamakko, has constructed classroom block for one of the primary schools as part of her community development service in the states. That's all we have for today. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
This is the Northwest University, Sokoto, your gateway to a vibrant learning environment and a top-notch educational experience.
Located amid serene surroundings, our state-of-the-art library and faculties provide a perfect setting for academic growth and personal development. At Northwest University, we take pride of offering high-quality education in disciplines ranging from social sciences to the arts, and from the standard health courses to the cutting-edge programs. We understand that every student's journey is unique, which is why we are offering a flexible approach to learning. Our synchronous and asynchronous learning systems empower students to fully immerse themselves in their studies, whether they prefer a real-time interaction or self-paced exploration.
Here, our dedicated faculty members bring learning to life using their dynamic teaching style, ensuring that students are engaged and inspired every step of the way.
Our holistic approach to learning goes beyond the classroom, encompassing support systems that cater the diverse learning needs of our students, from personalized monitoring to innovative learning tools. We are committed to unlocking the full potential of every individual who walks through our doors. Join us at Northwest University, where our transformative learning environment is designed to inspire and empower our students to achieve their brightest futures. Experience the difference of place, where even the most reluctant learners discover the joy of learning and thrive. Welcome to Northwest University, Sokoto. Knowledge, excellence, and success.
Please be like my friends, join the Northwest University, Sokoto, which is located at Kalambaina Industrial Layout.
We are offering the following programs.
A lion will always remain a king. Whoever comes across a king must acknowledge his presence. It's time to be cognizant of the conquering hero, the shining star that brightened rural and urban area, brought us from darkness to infinite power of light, brought changes and progress in the state. One in a million, a man with a golden heart, a man who sparkles with light even in the midst of darkness, a leader that never shows his eminence, hardworking, determination speaks the nature of his leadership, a leader that you all want to emulate, a leader worthy to admire and have the qualities of self-betterment in others to inspire, a leader worthy of praise, a leader with 100 projects in the first 100 days in his administration. The masses call him Ahmadun Alu. I call him Dan Baba Alu, an incredible human, an icon, innovative, charismatic, and egalitarian, the shining star, Governor Ahmad Aliyu. Ahmadun Alu, always taking the lead in leadership, a record breaker. In the history of Nigeria, he is the first person tackling insecurities with enigmatic cars called Buffalo. He drifted the streets of Wamakko with 500 housing units in recognition of the labor service, the builders of our nation, providing logistics in combating the marauders that terrorized the people day and night. He shared strings of hope to the hearts of his people. The massive infrastructural and revitalization of primary and secondary schools across the 23 local governments of Sokoto State, construction of 15 rural roads across the 8 local government areas in the state, purchase over 70 interstate mass transit, 18-seater buses to ease transportation across the 36 states of Federation, construction of over 78 modern solar boreholes with control rooms. The seat of the Caliphate is now revived, reinvented, transformed by a hero and our mentor, Governor Ahmad Aliyu. All these are some of his projects that he did in his centennial. It's high time for us to stop the enmity And keep the partisan politics aside to see our governor's efforts. Let's wake up and appreciate our conquering hero, the friend of the masses. Bango majinginar al'umma, sukari ba kai farin banza ba, haka zalika duk hasken wata ai ba a haɗa shi da hasken rana ba. Gaba dai, gaba dai, rana kin fi a raina, jifa mai tada hankalin tsuntsaye, babban goro sai magugin ƙarfe, sara da sassaƙa bai hana gamji toho. Sokoto sai ɗan Baba Alu, Sokoto sai Dakta, Sokoto sai Ahmadun Alu. You are a goldfish, and your magnificent figure is felt both here and there. Your tracking records, all your lovers, and open the mouth of your traducers. You are a huge mahogany tree that provides shade for all. You are the light that illuminates the world. The Iron Man, Governor Ahmad Aliyu. Sakkwatawa, Ahmadun Alu ya gode.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta gayyaci kamfanin da ke aikin shimfiɗawa tare da hukumar da ke alhakin sanya ido bisa ga aikin titin nan na tashar Illela zuwa More domin su bayyana a gabanta domin sanin dalilin da ya kawo tsaiko ga gudanar da aikin titin. Wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Sokoto ta bayar da kayan aiki zuwa ga maƙabarta a jihar Sokoto. Wata mai bautawa ƙasa a jihar, Yasira Aliyu Wamakko, ta gina wani ɗakin karatu a ɗaya daga cikin makarantun firamare da ke birnin jihar.
To masu kallo, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 8 ga watan Yulin shekarar 2025, wanda kuma ya daidai ga 13 ga watan Almuharram shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Abdulrashid Wadata Buhari ɗauke da fassarar labaran. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta amince da gayyatar kamfanin nan da ke aikin shimfiɗa titin tashar Illela zuwa More, kana da ma hukumar da ke da alhakin sanya ido zuwa ga wannan aikin domin su bayyana a gabanta. Wannan kuwa yana ɗauke a cikin wani ƙuduri da aka gabatar na ƙara tuni da muhimmancin da yake akwai ga aikin jama'a, wanda mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto, Alhaji Kabiru Ibrahim Kwari, ya gabatar a gaban majalisar. Wannan ƙuduri kuwa a lokacin da ake gabatar da shi ya samu goyon bayan ɗan majalisa mai wakiltar Goronyo, wato Nasiru Adamu. Wakilinmu na zauren majalisar dokoki Jamilu Musa Maishanu yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Honorable Kabiru Ibrahim ya bayyana cewa hanyar da ke haɗa ƙananan hukumomin na gabasci da arewacin jihar an bayar da kwangilarta ne a lokacin gwamnatin da ta gabata, wanda tun lokacin aka watsar da ita. Ya yi gargaɗin cewa yanayin daminar da ake ciki yanzu ya ƙara taɓarɓarewar hanyar, wanda ya sa ta zama mai haɗari da wahala ga masu amfani da ita. 'Yan majalisar da suka tofa albarkacin bakinsu a yayin muhawarar sun jaddada muhimmancin hanyar ga ci gaban tattalin arzikin jihar, inda suka ce halin da ake ciki na hana zirga-zirgar kaya da jama'a yana kuma gurgunta tattalin arziki. A wani rahoto kuma, majalisar ta amince da ƙudurin da ke neman gwamnatin jihar ta gaggauta gyaran makarantar firamare da ke Dukamaje a ƙaramar hukumar Gada, wadda Honorable Kabiru Dauda Tsetse mai wakiltar mazaɓar Gada ta Gabas ya gabatar da ƙudurin. Yayin da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Kabiru Dauda ya bayyana cewa gine-ginen makarantar sun lalace ƙwarai da gaske, lamarin da ya zama barazana ga harkar ilimi a yankin. Ya ce tun fiye da shekaru 4 gine-ginen makarantar na cikin halin rushewa, wanda hakan ya janyo tsaiko ga karatu. Ya yaba wa Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto saboda fifita ɓangaren ilimi a cikin ƙuduransa tara na gwamnatinsa, inda ya jaddada cewa makarantar Dukamaje ta cancanci kulawa ta gaggawa domin dacewa da wannan tsarin. Sauran 'yan majalisar ma sun goyi bayan ƙudurin, suna mai cewa rashin ɗaukar mataki kan lamarin zai shafi ci gaban ilimi a Gada da kewayenta. A ƙarshe, kakakin majalisa Honorable Tukur Bala Bodinga ya sanar da cewa majalisar ta amince da ƙudurorin duka, tare da yanke shawarar tuntuɓar hukumomi masu alhakin aiwatar da ayyukan domin ɗaukar mataki cikin gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Maishanu, labaran Alu TV.
A wani ƙoƙari na ganin an inganta ayyukan shari'a kana da ma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ya gabatar da kyautar mota zuwa ga ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto. An gabatar da wannan motar ne zuwa ga ƙungiyar a gidan gwamnatin jihar Sokoto, wanda yake da nuni da ƙudurin gwamnatin jihar wajen tallafawa masu aikin shari'a kana da ma ɓangaren shari'a a jihar. Sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammad Bello Sifawa shine ya jagoranci bikin gabatar da wannan motar, da ya jaddada muhimmancin da yake akwai wajen haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ma ɓangaren shari'a domin inganta adalci da ma bin doka da oda a cikin ƙasa da ma jiha baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa motar za ta taimaka matuƙa wajen sauƙaƙa tafiyar da ayyukan ƙungiyar da take yi, musamman tafiyunta daban-daban, wanda zai ƙara ƙarfafa ayyukan mambobinta domin samun haɗin kai yadda ya kamata. Da take karɓar motar a madadin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto kuwa, shugabar ƙungiyar Barista Rashidat Muhammad ta bayyana jin daɗinta zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga samun wannan gagarumar motar, inda a cikin jawabinta take bayyana irin alfanun da motar za ta yi musu, musamman wajen sauƙaƙa sha'anin aikinsu da ma wayar da kan al'umma, musamman ga abin da ya shafi ɓangaren shari'a. Barista Rashidat Muhammad ta yarda cewa motar za ta taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa ta samar da ingantacciyar hanyar sadarwa tsakanin ƙungiyar lauyoyi kana da ma al'ummar jihar Sokoto ta hanyar halartar tarukansu.
Ta kuma ƙara kira ga sauran masu ruwa da tsaki da su tashi tsaye wurin ganin cewa sun dafa wa shirarwan gwamnatin baya domin bayar da tasu gudunmawa wajen ciyar da harkar shari'a gaba a jihar Sokoto. Ana sa ran dai wannan gagarumar gudunmawar motar da gwamnatin jihar Sokoto ta bayar zuwa ga ƙungiyar lauyoyin za ta inganta hangen nesa kana da ma sha'anin gudanar da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, tare da ƙarfafa musu wurin ganin cewa sun wayar da kai ga al'umma domin sanin dokoki da oda. An kammala taron ne da kyakkyawan fatan cewa mahalartan shi, waɗanda suka haɗa da babban lauyan gwamnati, kwamishinan shari'a a jihar Sokoto Barista Nasir Muhammad Binji, da ma mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin mulki da al'amuran yau da kullum Barista Gandi Umar, waɗanda suka bayyana ƙwarin gwiwarsu ga irin tasirin da wannan karamci zai haifar a fannin shari'a a jihar Sokoto. Sauran mahalarta taron kuwa sun haɗa da Barista Abdulhamid Zubairu da Barista Bashir Mu'azu Jodi da Barista Muhammad Bello Abdullahi da dai sauransu. Gudunmawar wannan motar kuwa ta kasance wani mataki na ƙara haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Sokoto kana da ma masana shari'a, wanda ke ƙara tabbatar da aniyar gwamnatin wajen inganta sha'anin shari'a a matsayinta na babban ɓangare ga ci gaban al'ummar jihar. Bayar da motar kuwa yana zuwa ne bayan wani lokaci mai tsawo inda ƙungiyar ta gabatar da buƙatar ta zuwa ga gwamnati da ta samar mata da mota a lokacin da ya shuɗe, sai dai kuwa waccan gwamnatin bata samu ta aiwatar ba, sai a wannan lokacin da gwamnatin APC ke mulki a jihar Sokoto ƙarƙashin ragamar gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ta samu ta cika ma ƙungiyar wannan ƙudurin nata. Daga cikin ababen da aka shata domin gabatar da makon nan na shari'a na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, ƙungiyar ta gabatar da cin abincin dare da ma gabatar da lambobin yabawa a bikin da take gabatarwa na kowace shekara wanda ya gudana a wannan shekarar. Wannan gagarumin taro kuwa ya samu halartar da dama daga cikin manyan masana shari'a da ma wasu daga cikin muhimman mutane. A yayin taron makon shari'ar na wannan shekarar kuwa, ƙungiyar ta lauyoyi reshen jihar Sokoto ta karrama ministan ayyuka na ƙasa Barista Bello Muhammad Goronyo bisa ga irin gagarumar gudunmawar da yake bayarwa a ɓangaren shari'a kana da ma ci gaban gwamnati da ma al'umma baki ɗaya. Taron, wanda ya haɗa masana shari'a, alƙalai da ma sauran manyan baƙi, an yi mishi take da "Adalci, daidaito da doka", wanda yake jaddada muhimmiyar rawar da doka take takawa wajen inganta ci gaban al'umma. An dai baiwa Minista Goronyo lambar yabo ne bisa jajircewa da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa wajen inganta tsarin shari'a a faɗin Najeriya. A jawabinsa da yake karɓar wannan lambar yabawa ko, Barista Bello Muhammad Goronyo, wanda yake ministan ayyuka a ƙasar Najeriya, ya jaddada jin daɗinsa bisa ga hukumar lauyoyi bisa ga wannan gagarumar karramawa da ta yi masa, inda ya bayyana cewa karramawar ba tashi ba kaɗai ba ce ba, ta kasance duka ga masu gwagwarmaya wurin ganin cewa sun tabbatar da adalci da ma yi wa al'umma hidima da kasancewarsu a cikin aminci. Makon shari'ar dai wanda aka gabatar da abubuwa da dama, daga cikinsa sun haɗa da tattaunawa da ma taron ƙarawa juna sani kana da muhawarar shari'a, wanda ya nufin shigar da lauyoyi da ma jama'a da dama daga cikin tattaunawa mai ma'ana wacce ta bayar da haske ga bin dokoki da samar da adalci a cikin al'umma. Haka ma an gabatar da muƙaloli da dama waɗanda suke bayar da ƙarin haske ga sanin shari'a daban-daban kana da ma ƙalubalen shari'a, musamman a wannan lokaci da ake ciki da wanda ake gabatar da ayyukan shari'a. Da take gabatar da nata jawabi kuwa, shugabar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Sokoto Barista Rashidat Muhammad ta bayyana cewa ababen da suka gudana a cikin wannan makon shari'a da suka gabatar kuwa suna tunatarwa ne ga nauyin da ya rataya a wuyan duka masu ruwa da tsaki a ɓangaren shari'a wurin tabbatar da doka da adalci da ma daidaito a cikin al'umma. Jerin abubuwa da dama ne suka gudana a yayin gabatar da bikin makon shari'a na wannan shekarar, waɗanda suka haɗa da ƙara haske da ma inganta ilimin shari'a tsakanin 'yan ƙasa, wanda yake inda aka tattauna batutuwan da suka haɗa da kare haƙƙin bil'adama, taimakon shari'a da ma rawar da ɓangaren shari'a ke taimako da rawar da ɓangaren shari'a yake takawa musamman wurin kare mulkin demokuraɗiyya, taimako da kuma rawar da ɓangaren shari'a ke takawa wurin kare demokuraɗiyya. Bikin makon shari'a na wannan shekarar kuwa ya ƙare ne tare da raba lambobin yabawa, inda masana shari'a suka tofa albarkacinsu musamman kan irin nasarorin da aka samu kana da ma tattaunawa kan makomar ayyukan shari'a a jihar Sokoto.
Bayar da lambar yabawa zuwa ga Minista Bello Goronyo da hukumar ta lauyoyi ta yi kuwa ya kasance wata shaida zuwa ga sadaukarwa kana da ma aikin da yake yi na doka da ma al'umma a faɗin Najeriya. Wannan gagarumar karramawa kuwa tana nuni ne ga irin hangen nesa kana da ma haɗin gwiwar da ke tsakanin jami'an gwamnati da ɓangaren shari'a wajen inganta adalci da ma bin doka a jihar Sokoto. Shugaban ƙungiyar lauyoyin Mazi Afam Osigwe kuwa, a lokacin da yake miƙa lambar yabon zuwa ga Minista Bello Goronyo, ya yaba da irin goyon baya, jagoranci kana da ma irin gudunmawar da yake takawa musamman wurin jaddada bin doka da oda yayin da yake aiki tuƙuru domin ganin an inganta al'umma cike da adalci, wanda yake nuni ga irin yadda doka ke ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma. Ya kuma bayyana Minista Barista Bello Muhammad Goronyo a matsayin shugaba wanda yake taka rawa wajen tafiyar da tsarin dokoki da ma warware sarƙaƙƙiyar shari'a kana da tafiyar da harkokin shari'a domin taimakawa al'umma. Shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya Mazi Afam Osigwe shi ne da ya miƙa wa Minista Bello lambar yabawa wanda aka gudanar a otal ɗin Pinnacle da ke jihar Sokoto. To masu kallo, kada ku sha'afa, waɗannan labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Alu TV Najeriya wanda yake a birnin daular Usmaniya, jihar Sokoto. Haka ma za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta, inda za ku same mu a Alu TV a kafar mu ta YouTube, sai kuma a Alu TV News a kafar mu ta Facebook. Haka ma za ku iya sauke manhajar mu a Play Store ta hanyar danna Alu TV domin kasancewa da shirye-shiryen da muke gabatarwa, kuma kasancewa da mu kai tsaye yayin da ake gabatar da shiri. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ƙungiyar nan ta Ɗan Iyan Jarma da ke jihar Sokoto ta samar da kayan aiki zuwa ga maƙabartar da ke Kurfi a jihar Sokoto domin sauƙaƙa ƙalubalen da ake fama da shi a maƙabartar, musamman a lokacin damina. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar ƙungiyar da ta shafe shekaru da dama tana gabatar da ayyuka gagarumai wurin taimakawa maƙabartar domin ganin cewa an rufe kaburburan da suka buɗe da ma cire ciyawa, musamman a lokacin damina da ake ruwa. Ga rahoton nasa.
A unguwar Kurfi da ke jihar Sokoto, ƙungiyar Ɗan Iyan Jarma Network ta ƙaddamar da wani shiri na gyaran makabartu da kuma bayar da kayan aiki ga ma'aikatan da ke gudanar da ayyukan domin rage musu ƙalubalen da suke fuskanta wajen gina kaburburan da ake binne mamata. Wannan shiri dai ya samu jagorancin ƙani ga babban uban ƙungiyar, Malam Bashar Abdulkadir, wanda ya bayyana irin tausayi da kyakkyawar niyyar Alhaji Murtala Abdulkadir Ɗan Iyan Jarman Sokoto wajen tallafawa a cikin irin waɗannan ayyuka na lada. Haka kuma ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto wajen inganta harkokin addinin Musulunci a jihar. Shugaban ƙungiyar Yusuf Sani Sharu ya bayyana cewa kwamitin da ke kula da wannan aiki na gudanar da wannan aiki na ibada a kowace shekara a dukkanin makabartun da suke cikin jihar Sokoto, kasancewar su wurare ne da dukkanin ɗan adam zai zauna a matsayin makwancin shi na ƙarshe.
Sunana Yunusa Sani Sharu, amma dai an yi sani na Yunusa Sultan, wanda ni ne ciyaman na Ɗan Iyan Jarma Network, wanda ƙarƙashin wannan ƙungiya ne aka fitar da wannan kwamiti na aikin makabarta kamar yadda za ku gani, wanda kowace shekara ana ƙoƙari a zo a yi wannan aiki na ibada, wanda yake wuri ne da musulmai suke kwance iyaye da kakanni, wanda wuri ne wanda yake jiran kowa. Wannan yasa aka yi nazari a cikin wannan ƙungiya ce a fitar da wani kwamiti wanda zai dinga kula da wannan aiki. To alhamdulillahi, wannan aiki ya samo asali daga mai gidanmu, wato jagoranmu Alhaji Murtala Abdulkadir Ɗan Iya, wanda koyaushe muke koyi da ayyuka ne na alkhairi, muke koyi da halaye ne wanda yake yi babu dare babu rana. To ta wannan hanyar ne muka fitar da tunanin cewa bari mu mai da hankali na yin aikin gyaran makabarta, domin gyaran makabarta kusan gyaran gobenka ne kai ma.
Mai kula da makabartar Ladan Ibrahim ya yi matuƙar bayyana godiyarsa da goyon bayan da ƙungiyar ta bayar, musamman wajen samar da kayan aiki da ma tallafin kuɗaɗe, ya kuma yi addu'a ta musamman da Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da suka samu halartar tarunan na ƙasa da ƙasa wanda aka gudanar domin fasahar ilimi A birnin Istanbul, wanda yake babban birnin ƙasar Turkiyya. Kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Sokoto, Farfesa Isa Muhammad Maishanu, shi ne ya wakilci gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu a wannan taro na ƙasa da ƙasa wanda aka kammala na fasahar ilimi a ƙasar Turkiyya. A yayin taron kuwa, Farfesa Maishanu ya samu tattaunawa da ministan ilimi na ƙasar Turkiyya, wato Yusuf Tekin. Tattaunawar tasu kuwa ta mayar da hankali ne kan dubarun haɗin gwiwa a fannin ilimi, kana da ma musanyar kundin ilimi na ɗalibai, da ma haɗin gwiwar da ke iya samuwa tsakanin hukumomi da ma gwamnati domin inganta sha'anin ilimi. Farfesa Maishanu ya kuma samu tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na ƙasar Turkiyya, musamman ma ya samu damar tattaunawa kan wasu tsarin ilimi da suka shafe shekaru aru-aru, inda ya bayyana dacewarsu da yanayin al'adu kana da ma ilimi da jihar Sokoto, wanda ya kasance daga matakin farko na firamare har zuwa ga matakin jami'a. Yayin ziyarar tasa dai, kwamishinan ya gabatar da wata maƙala wacce take bayani da nuni da yadda jihar Sokoto ta himmatu wajen bunƙasa ilimi, kana da ma shirye-shiryen da take da su na samar da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin amfanin ilimi da ma cibiyoyin gudanar da ilimi a faɗin jihar. Wata mai aikin bautawa ƙasa a jihar Sokoto kuwa, wanda aka fi sani da NYSC a Turance, ta gabatar da ayyukan ci gaban al'umma da dama da nufin bata tata gudunmawa wurin ganin cewa ta samar da gagarumin ci gaba a fannin ilimi da ma bunƙasa jihar Sokoto baki ɗaya. Wannan kuwa kwamishinan matasa da wasanni na jihar Sokoto, Injiniya Mustapha Muhammad Kofar Marke, shi ne ya ƙaddamar da wani aji wanda wannan mai aikin ƙasa ta samar a wata firamare da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya kasance wurin, kuma ga shi kan layi da rahoton.
A yayin bikin ƙaddamar da wasu ayyukan ci gaban al'umma, an bayyana Yasira Aliyu Wamakko, wata 'yar yi ma ƙasa hidima da ke aiki a Sokoto, a matsayin abar koyi kuma mafi fitowa da shahara a shekarar nan cikin mambobin yi ma ƙasa hidima a jihar Sokoto, sakamakon jagorancinta da kuma jajircewarta wajen yi ma al'umma hidima. Yasira Aliyu Wamakko, wadda ke yin aikinta na yi ma ƙasa hidima a ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Sokoto, ta gudanar da jerin manyan ayyukan ci gaban al'umma da suka hada da gyaran azuzuwan karatu guda biyu da ofishin shugaban makaranta a makarantar Muhammad Bidda da ke a unguwar Arkilla. Haka kuma ta haƙo rijiyar burtsatse mai aiki tare da samar da tankin ruwa a ofishin yi ma ƙasa hidima na reshen jihar Sokoto. Baya ga haka, Yasira Wamakko ta gina banɗaki na maza da na mata a ofishin na yi ma 'yan ƙasa hidima, kuma ta ba da gudunmawar kujeru ƙwara 60 ga makarantar firamare ta Muhammadu Bidda da ke a unguwar Arkilla domin inganta yanayin karatu ga ɗalibai da masu kansu malamai.
Masu bautar ƙasa, 'yan uwana, ɗiyanmu, ina son kira gare ku da kuma ku kasance masu kwaikwayo da irin wannan aiki na alkhairi da wannan ɗiya tamu ta yi. Kuma ina son ya zama gwamnatin jiha ta ba da takarda kamar yadda shugaban NYSC ya ba da shawara, su ma suka ba da tasu takarda ta jinjina da yabawa da godewa. Wakilin mai girma gwamna da shi ma su taimaka su ba da irin wannan takarda domin Yasira Aliyu Wamakko ta samu shiga cikin jerin gwano na sauran 'yan bautar ƙasa da za a haɗa masu ƙwazo da hazaƙa a tarayyar Najeriya, domin ta shiga jerin gwanonsu wajen takara domin kuma insha Allah muna fatan za ta shiga kuma za ta iya samu nasara insha Allah. Da wannan.
A jawabinsa, kwamishinan matasa da wasanni na jihar Sokoto, Injiniya Mustapha Muhammad Kofar Marke, da kuma kwamishinan ilimi na bai ɗaya na jihar Sokoto, Farfesa Ahmad Ladan Ala, sun yaba da gagarumar gudunmuwar da Yasira ta bayar tare da alkawarin gabatar da sunanta domin samun lambar yabo a mataki na gaba.
Yasira ta cika NYSC ɗinta 100%, ta zo 100% ta yi service ɗinta, sannan kuma ta ƙara da ƙarau ta kawo ci gaba a cikin jihar da take NYSC. Saboda haka 100% a kowane fanni aka duba abin da Malama Yasira ta yi, ta cika ƙa'idodin NYSC.
Shugaban 'yan ƙasa hidima na jihar Sokoto, Usman Yakubu, ya kuma miƙa takardar yabo ga Yasira Aliyu Wamakko a madadin hukumar don nuna godiya bisa ayyukan alheri da ta yi wa wannan al'umma ta jihar Sokoto.
Yasira
Gaishe ki, yar baba, kaji uwar kirki, aikin ki yayi kyau ba wai kyawun hali da ɗabi'unki ya samu zo mu yi begin kin tallafa wa karatunmu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da yara da kujeru masu kyau ke sa shukuran da ya mai alfarma. Shukuran da ya mai alfarma. Wallahi ke gaji babanki hairi da tausa al'umma. Allah ya sa shi a aljanna. Allah ya sa shi a aljanna.
Bikin ƙaddamarwar ya samu halartar manyan baki da dama, daga cikinsu akwai wakilin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, inda babban sakatare Almustapha Abubakar Alkali na ma'aikatar noma ya wakilce shi. Hakanan kuma akwai kwamishinan matasa da wasanni da kwamishinan ilimi, sai babbar sakatariyar ma'aikatar matasa da wasanni Hadiza Galadima, sai uban ƙasar Arkilla da kuma darakta general na asusun tallafin lafiya Yusuf Abu Abdulkarim, sai shugaban asibitin kwararri ta jihar Sokoto Dr. Attahiru Isa Sokoto da sauran manyan jami'ai, malamai, ɗalibai da manya-manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro. Ibrahim Ahmad Aikin Allah.
To duka-duka iya labaran kenan, amma kafin sallama da ku ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun daga farko mun labarto muku cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta gayyaci kamfanin nan da ke aikin shimfiɗa titi da ma ma'aikatar da ke da alhakin sanya ido bisa ga titin da ake shimfiɗawa daga tashar Illela zuwa More domin su bayyana a gabanta domin sanin me ya kawo tsaiko ga gudanar da aikin titin. Haka ma mun labarto muku cewar wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Sokoto ta bayar da gudunmawar kayan aiki zuwa ga makabarta a jihar Sokoto domin ganin cewa ta bayar da tata gudunmawa ga ƙarfafa addinin Musulunci. Daga ƙarshe mun labarto muku cewar wata mai aikin hidimtawa ƙasa a jihar Sokoto, Yasira Aliyu Wamakko, ta gina wani aji a wata makarantar firamare a jihar Sokoto a tata gudunmawa da ta bayar wurin ganin ta bunƙasa jihar Sokoto da ma ci gaban ilimi a jihar. To ƙarshen labaran kenan. A madadin editan labaran Bashar Abubakar, sai kuma taimakawar 'yan uwa abokan aiki. Ni Abdulrashid Wadatar Buhari da na hidimar fassara tare da karanta labaran nake cewa ma'assalam.